Baka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci. Yau muna Alhamis, daren Juma'a, muna kuma 13 ne ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda ya dace da 13 ga watan uku, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 40, a ta 24, haka ne ko? Cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wanda za mu tashi daga kan wannan ayan insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da mutumin da ya zo ya samu raka ɗaya a sallan magariba, ya zai tashi in zai cika sallan? Kamar mun yi wannan maganar kwanaki ko? Yawwa, ba buƙatar sai an maimaita, ka je ka nemi karatun da muka yi a baya. Mun kuma ba da option ga abin da masaban Malikiya suke kai, ga abin da masaban Shafi'iya suke kai. Muka ce duk wanda kai kuma ya halatta, ba wanda za a ce na kan kuskure. Duk malaman ijtihadi suka yi, Allah ya musu rahama, kuma suna aljanna insha Allah. Sannan sai wanda yake ya sake tambaya kuma dangane da wai ya ga waɗansu daga cikin ahlus sunna in suna sallah suna abdu, shine ɗora hannu a ƙirji ko ƙasa da ƙirji, waɗansu kuma ba sa yi. Haka ne yan ɗariƙa ma suna yi, wasu ba sa yi. Shi har sa ido ma ke gane da masu yi da wanda ba sa yi. To yana sa mishi ƙarin bayani a kai. To abinda kullum muke faɗa, na faɗa wajen karatun Sunan Abi Dawud, abinda muke fatawa da shi, wa billahi tawfiq, abinda ya tabbata a sunna daga manzo sallallahu alaihi wa sallama a hadisai masu tarin yawa, annabi bai taɓa sake hannun shi a sallah ba har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Malik a cikin Muwatta ya kawo hadisi wanda annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam cewa inna ma'sharal anbiya'i, mu taron annabawa gaba ɗayan mu, Allah ya umarce mu in za mu yi sallah mu ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirjinmu. To kaga annabi ya ce Allah ne umarci annabawa su yi haka. To haka annabi yake sallah har ya koma ga Allah. Hadisin da aka kawo cewa annabi ya sake hannu a sallah, hadisin ƙarya ne. Ina fata an gane, hadisin ƙarya ne. Hatta Ibn Hajar al-Asqalani, Allah mishi rahama, yace kaddara ma hadisin ya inganta, ba ana nufin annabi ya sake hannu a sallah bane. Kaji masu abu. Ibn Hajar yace dan an ce ne idan ya kabbara yana sake hannun shi. Yace a dama in kai kabbara zaka sake hannunka kafin ka ƙara dawowa da su. Yace abin da hadisin ke nufi kenan. Yace balle ma hadisin ƙarya ne, kwata kwata bai inganta ba. Wannan kenan. Illa iyaka a mazhabin Malikiya an samu fatawoyi na sakin hannu a sallah. Ke sa kamar munan ƙasan da yake kusan mazhaban Malikiya tana da ƙarfi, musulunci ta nan ma ya shigo mana ta Magrib, arewacin Afirka, su Morocco, Algeria da makamantansu. To tun daga Spain har zuwa arewacin Afirka duk mazhaban Malikiya yake, da kuma wani ɓangare na Misra a lokacin Abdurrahman bin Qasim, Allah mishi rahama, yana cikin kusoshin Malikiya, shi kuma ba Misire ne. Shine mutumin da Allah ya hore masa kuɗi, hamshakin mai kuɗi ne. Ya shirya walima na liyafan cin abinci. Aka zo aka ci abinci, matarsa ta zo ta ce tana da bayani, aka ba ta dama. Ta ce ta fa duk wannan abin da mijinta ne ba burge ta yake ba, abin da take so tana challenging din shi je yi karatu, so take zama malami, kuɗin nan ba abin da take buƙata. Ran shi ya ɓaci. Suka zauna shi da ita a gida. Ya ce kin yadda kin ban dama? Ta ce ko shekara wani za ka yi zan jira ka, in dai za ka je ka zama malami. Ya tattara ya tafi Madina. Da ya je shi Madina, majalisin Imam Malik bai isa ya zo gaba ba, majalisi ne daga duk duniya na ake tahowa, kuma wane da wane ne a wajen, kowa so yake a ce ya zo ya karatu wurin Imam Malik. Ke sami daga cikin manya-manyan malamai, ya shekara da shekaru yana tara kuɗi don ya zo Madina ya karatu gun Imam Malik.
To ba hali, yana ta kukutawa, yana ta har Allah ya sa dan samu guziri. Ran da ya zo Madina aka ce Malik kwana 3 da rasuwa. Ya ce qatala Allahu al-faqara, ta Allah tsina talauci albarka. Ya ce laula al-faqara la ra'aytu Malika, ci dabaran talauci ba na ga Imam Malik. Allah mishi rahama. Hadisi ne ya tabbata annabi rahama alaihi salatu wassalam yayi bisharan zuwan Imam Malik. Yace za a yi lokacin da za a samu wani mutum a Madina, daga ko ina a duniya za a na hawa raƙuma ana zuwa wurin shi karatu. Duk malaman hadisi 80 cikin 100 su zuwa 90 sun ce Imam Malik ne, ba ai wani kaman shi ba. Allah mishi rahama. To a masaban Malikiya shi Imam Malik abin da ya fatawa da shi, abin da ya yi sallah da shi shine qabdu. Amma wasu daga cikin ɗaliban sun ga ya sake hannu a sallah, ya sake hannu a sallah dalilin rashin lafiya. Ina fata an gane, hannun shi na ciwon da ba zai iya yin haka a sallah ba, sai ya sake hannun shi a sallah. To su kuma aikin su kawai sai a yi fatawa da shi saboda matsayinsu. Ina fata an gane. To Imamu Malik Allah mishi rahama, wannan yasa fatawoyin Malikiya da yawa suka ce a sake hannu a sallah. Sannan ainihin ɗariƙan Ƙadiriya su ma suke hannu suke a sallah. Ina fata an gane. To shi yasa ƙasar nan muka tashi da wannan abu, dan Ƙadiriya ita ake yi shekaru ɗaruruka da suka wuce. Tijjaniya daga baya ta shigo, ita ma sabuwa ce. Ina fata an gane. Dan an haifi Ahmadu Tijjani hijira tana da shekara 1050 tsakaninsu da annabi. Ina fata an gane. Amma sai gan shi a mafarki ya ba shi ɗariƙa, kamar yadda suka ce fa ba ni na ce ba. To alayi halin shine, to amma Tijjaniya su kuma suna fatawa ne da ƙabdu. Ke sa Sheikh Ibrahim Inyas lokacin da ya zo Najeriya sai haka a sallah. Yana cikin wanda suka tallata ƙabdu in dai a arewacin Najeriya ne. Shehu Inyas. Kun kwanci wannan abin da kyau? Da duk abu da ya zo na gaskiya ka faɗa, ko akan waye ne. To Sheikh Ibrahim yana cikin waɗanda suka tallata ƙabdu a arewacin Najeriya. Shi yasa aka ta ɗauki ba daɗe tsakaninsu da 'yan Ƙadiriya, aka ta rigima 'yan ƙabalu da 'yan sadalu. Kun kwanci wannan abin da kyau? To amma abin da muke so a gane shine zance mafi inganci shine sake hannu a sallah ba shine abin da annabi ba alayhi salatu wassalam. Amma duk wanda ya sake hannun shi a sallah, sallar shi ta yi. Ba mu ce sallar mutum ba ta yi ba, kuma ba abin da za a dinga faɗa da juna a kai ba. Ina fata an gane. Duk mun tashi mun ga iyayenmu suna sake hannunsu a sallah. Ai ba za ka yi rigima da babanka dan ya yi sadaluwa. To shi yasa to bai kamata kuma ka yi rigima da wani malami ba. Akwai wanda zai yi sadalun dan Allah kuma ya shiga aljanna. Akwai wanda zai kabdun dan riya ya ba wani haushi, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Ku gane wannan abin da kyau. Shi Allah niyyar ka yake buƙata. Duk sunnan da kai ba dan Allah ba, dan wani ya ji haushi, wallahi babu lada. Sunnan da kai dan Allah, dan neman yardan Allah, ita Allah ke karɓa. To saboda Sheikh Mahmud Gumi yana cikin waɗanda suka asasa Rabitatul Madina. Kowa ya haka a sallah, shi kuma ya sake hannun shi. Ba wanda ya ce Mahmud Gumi dan me kake haka? Son malamai ne sun san a kowannen fatawan cikin littattafai, sai suka masa wannan uzurin. An gane wannan abin da kyau. Akan haka wannan shine abin da za mu ce insha Allah. Sai abu na ƙarshe, ba tambaya bace ba. Wai akwai masu kuɗi da suna fidda zakka, suna raba 3,000 3,000, 5,000. Na ga an bashi kaɗan da bai ji daɗi ba. Wadda dan Allah musu nasiha, a musu nasiha dan Allah. To masu kuɗi kun ji, kun dinga ba da mai kauri, saboda abubuwa farashi ya tashi, ya kamata zakka ma ta tashi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة.
Ya jawaza haddi. To bayan Allah ya ga Annabi Musa cewa ya bai kama hanya ba, Har yanzu episode ɗin ana nan a cikin munajati da Allah, yana wannan wurin har yanzu. Amma za a shiga episode na biyu ne a wannan wurin. Sai ce rabbi shrah li sadri, zai roki Allah ya ce ya Allah ka buɗa min ƙirjina, ka yalwata min ƙirjina, ya zamo zan iya ɗaukan kowane irin fireja. Idan baka da faɗin ƙirji yanzu nan sai ka rikici, amma in kana da faɗin ƙirji kowane irin rikici za ka iya ɗauka. To shi shugabanci na buƙatar faɗin ƙirji, sai ya nemi a bashi ainihin faɗin ƙirji. Shi yasa suke cewa shugaba yana buƙata ce yana da motivation, shi da kanshi zai zabura kuma zai zaburar da wasu. Ina fata an gane. Duk shugaban da bashi da wannan to ba shugaba ba ne ba. Ta dole a samu shugaba mai lafiya tsayayye wanda ko gudu ne zai yi, jikin shi lafiya, kwakwalwar shi lafiya. Duk lokacin da aka rasa wannan to dole al'amura su ta dagulewa. Ba a son shugaba na amfani da ainihin supporting machine, dole sai an masa allura, sai ya sha magani, yana tafiya na ɗan kakkare shi kada ya faɗi. To wannan ba shugabanci ba ne ba. Ana buƙatar shugaba lafiyayye. Ku kalli turawa mana, za ka shugaban su lafiyayyu suna gudu-gudu tafiya-tafiya. To shi na samu shugaba lafiyayye. Rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata min kirjina. Na farko kenan da ya roƙa. Sai ce wa yassir li amri, ya Allah ka sauƙaƙa min al'amarina, ya zama al'amura na da su zo min masu sauƙi. Don ya san zai tinkari wani babban ƙalubale ne. To duk abin da ke da wahala Allah sauƙaƙa min shi. Shine abin da yake roƙa. Shi yasa ake cewa rabbi yassir wa'in, ya Allah ka sauƙaƙa min kuma ka taimake ni. Ka dinga yawan neman taimakon Allah kan duk abin da ka sa a gaba. Shi yasa magabata suke addu'a, ya Allah kai ka isa, kai za ka yi, kuma kai kake yi, kai ka isa da masu isa. Ya Allah ka iya mini, ya Allah ba zan iya ba. Duk abin da ya fi ƙarfi na Allah ka iya min shi. An gane ko? Shine wa yassir li amri, ya Allah ka sauƙaƙa min al'amari na, abin da yake da wahalan yiwuwa Allah ka sauƙaƙa min yiwuwan shi, abin da yake da wahalan samuwa Allah sauƙaƙa min samun shi. Idan kana wannan addu'a sai ga abubuwa suna ta zuwa maka da sauƙi, su ta zuwa maka da sauƙi ana mamaki. Shine wa yassir li amri. Addu'a ta biyu sai ce wahalul uqdatan min lisani, ya Allah ka warware min kullin da ke kan harshe na. Kamar yadda duk malaman tarihi ke faɗa, Annabi Musa yana da ainihin ina a harshen shi. An ana in ji yan Kano ko ina. To suka ce me yasa ya samu wannan abun? Wasu daga cikin malamai suka ce ya faru ne tun yana yaro. Fir'aun wata rana Annabi Musa ya ja gemun shi, kuma kamar ja irin na reni yadda shi Fir'aun ya gani. Sai ka ce anya wannan ba shi ne yaron nan ba kuwa wanda zai kawo ƙarshen mulki na. Ita matan Fir'aun ta ce ba shi ba ne ba, ai yaro ne bai mallaki hankalin shi ba. Sai Fir'aun ya sa aka kawo mishi dabino da kuma garwashin wuta. Wasu suka ce a kaman ko dinare ne ko zinare da kuma dabino. Aka ce ɗauki guda ɗaya. Sai mala'ika Jibril ya kama hannun Annabi Musa ya sa akan garwashin wuta ya ɗauka ya sa a baki shi. Sai Fir'auna ya ce a wannan ba shi ba ne. An gane ko? To kan harshen shi ne ƙone ya samu matsala a wajen magana. Wasu malamai suka ce shi naturally ba shi da fasahan magana. Akwai waɗanda Allah ya ba su rubutu bai ba su harshe ba. Akwai wanda Allah ba su harshe bai ba su rubutu ba. Akwai wanda Allah ya hana su duka biyu. Akwai wanda Allah ya haɗa musu duka biyu. Ina fata an gane. Allahumma amin. To haka Allah halicci mutane. To Annabi Musa da ya ce wahalul uqdatan min lisani. Kuma abin da ya tabbatar da bashi da fasahan magana, Suratul Qasas ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. Yace dan uwana Haruna ya fi ni fasahan harshe, afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahan zance. To kaga ya nuna cewa lalle na da matsala wurin fasaha. To sai yake cewa wahalul uqdatan min lisani, ka warware min kullin da ke kan harshe na, yafqahu qawli, dan su fahimci zance na. Saboda in ya je fadan Fir'auna lallai akwai ƙalubale. Fir'auna Allah ya bashi magana, ya ko bashi kaifin tunani, yanzu nan zai ma tambayin da zai rikita ka. To shi yasa ake ainihin neman taimakon Allah wajen isar da wannan saƙon, a yalwata mishi ƙirjin shi, a sauƙaƙa mishi al'amarin shi, kuma a bashi fasahan magana.
Yafqahu qawli, don su fahimci magana ta. Sai ya ce me?
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Ya sake yake gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wa ja'alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya min waziri, mataimaki shine waziri, amma ku min ahali, daga cikin yan uwana, daga cikin ahalina. Duk duniya babu wanda tun da aka halicci annabi Adam har a tashi duniya ba wanda aka roƙa mishi manzanci sai Haru. Duk annabi Allah ne kawai ke bashi, bisa ƙa'idar Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine wanda yake zaɓen manzanni daga cikin mala'iku da mutane. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shine ya san inda ke sanya manzancin shi. To amma shi Haruna roƙa mishi akai. Kuma daga cikin abin da Ahlus sunna suka ce ba a yi shine ka roƙi manzanci. Yanzu ka zo ka yi ta addu'a Allah kamar da ni annabi, haramun kake. Ina fata gane, haramun ne wannan addu'a, ba a yi. Sai dai ka roƙi addu'a Allah sa ka cikin siddiƙai da salihai da shuhada'u, duk wannan ya halatta. Amma minan nabi ne kan bai halatta ba. An gane ko? Haramun ne wannan addu'a. To amma shi sai roƙa wa Haruna, Haruna akhi, Haruna dan uwana. Kaman Allah ya ce da shi, me yasa kai wannan addu'an? Sai ce ushdid bihi azri, ka ƙarfafa gwiwata da shi. Kalman shadda shine ɗaure abu, an gane ko? To kaman ka ɗaure taimako na da shi ko kuma damtse na da shi. To a Hausa sai ake fassara shi da ka ƙarfafa gwiwata da shi. Tara a wajen fassaran abu kana ba da fassaran da za a fahimta ne. An gane ko? Ba za ka ɗauki asalin zahirin kalma ba. To a Hausa abin da malamanmu ke fassarawa, ushdid bihi azri, ka ƙarfafi gwiwata da shi, ya zamo zai taimaka mini, zai shiga cikin dukkanin al'amarina. Ya ce wa ashrikhu fi amri, ka kuma tara da shi a cikin dukkanin al'amarina. Ya sabo duk abin da zan yi Haruna yana ciki. Yana ta dai ƙara roƙa wa Haruna a bashi matsayi sosai, kara ɗan bashi ƙaramin matsayi, shi yasa aka bashi manzanci. Shi ba annabi ba ne, manzo ne shi Haruna. Ina fata an gane, kaga ya fi matsayin annabi kenan. To sai ya ce kai nusabbi haka kasiran, dan mu yi tasbihin ka da yawa, mu yi ta maka tasbihi ya Allah, wa nadhkuraka kasiran, sannan kuma ambace ka da yawa, mu yi zikirin ka da yawa. Yasa malamai suka ce in ka duba duk Qur'ani da hadisi, babu ibadan da aka ce a yi ta da yawa in ba zikiri ba. Duk ibada za ga ba za a ce a yi da yawa ba, amma zikiri ne kadai. Wa nadhkuraka kasiran wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Ya alladhina amanu dhkuru Allah dhikran wasabbihuhu bukratan wa asila.
كثيرا
To wajen zikiri ne Allah ke kiran ayi da yawa, ayi da yawa. To me ake nufi da wannan? Saboda zikiri ya kasu kashi biyu, akwai zikiri wanda yake muqayyad, akwai mutlaq. Wajen muqayyad haramun ne ka ƙara, haramun ne kuma ka rage. Kamar ka ɗauke tasbihi bayan sallan farilla 33 subhanallahi, haramun ne kai 34, haramun ne kai 32, sai dai bisa kuskuren lissafi, amma ba da sanin ka ba. To wannan zikiri ne muqayyad wanda aka kayyade shi. An gane ko? To akwai ire-iren waɗannan zikiran waɗanda suka zo da adadi, to ba a daɗawa ba a ƙarawa. Akwai zikirin da ya zo mutlaq, salatin annabi, in za ka yi kai miliyan ya halatta, kai 1000, kai 100, kai 10, duk ya halatta. Tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar la ilaha illallah, duk waɗannan mutlaq za ka yi su duk yadda ka ga dama. Idan kai 10, idan kai 100, idan kai miliyan, in kai 100,000, in kai 10,000, kai 1,000, duk ya halatta. Mutlaq ce yasa aka ce ku ambaci Allah da yawa, saboda ba su da iyaka. Sannan kuma shi zikiri ne ake yin shi a kowane yanayi. Kana zikiri kana tafiya, ko kana kwance, ko kana zaune, duk ya halatta kai zikiri. Akwai lokacin da kake zikiri ma ko baka da tsarki, ko kana da janaba, dan ka ce subhanallahi ya halatta. Kai salatin annabi, kai hailala, kai istighfar, duk ya halatta. Ina fata an gane, a kowane irin yanayi.
Kana tuka mota ne, ana tuka ka ne, kana kan mashin ne, kana keke napep, kana taka sayyada, duk ya halatta. Ina fata an gane. A kowane lokaci tasbihi ƙofar shagude take. Kisa na Aisha, Allah ƙara mata yadda, cikin hadisi ingantacce tace kana Rasulullahi yadhkurullaha ala kulli ahyanihi alaihi salatu wassalam. Tace annabi yana ambaton Allah a kowane irin yanayi, a kowane yanayi, da rana da daddare da safe. Ka ko sallah ko lokacin da ba a sallah, haramun ne kai sallah bayan sallah asuba, sai sallah mai dalili kamar tahiyatul masjid ko kuma za ka rama rak'atul fajr. Ma ka kawai ka kirkiro nafila, annabi ya hana. Haka bayan sallar la'asar ba a nafila. Haka liman na huɗu ban juma'a, ana huɗu ba kawai ka tashi ka ce bari in yi nafila, haramun ne. Ina fata an gane. Kana cikin masallaci a zaune, yasa wasu malamai suka ce in ana huɗu ban juma'a, alalanka ta warware, ka fita ka yi ka dawo, kawai zama za ka yi, ba ka sake nafila ba. Shine zance mafi inganci. An gane ko? To a taƙaice dai ya ce wa nadhkuruka kasiran, dan mu ambace ka dewa, innaka kunta bina basira. Lalle ya Allah ka kasance dangane da mu basiran, mai gani ne, kana ganin mu a duk inda muke. To ka taimake mu ka kuma agaza mana. To Annabi Musa ya yi waɗannan addu'o'i saboda me? Saboda neman taimakon Allah. Duk abin da ka sa a gaba ka nemi taimakon Allah. Kai ma'aikaci ne, kai ɗalibi ne, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, sarki ne, ko menene, ka nemi taimakon Allah. To idan Allah ya shigo cikin lamarinka, shikenan ka huta. Amma duk dabaranka, duk iliminka, duk wayonka, komai bokonka da arabiyanka, in Allah ya zare hannun shi a lamarinka, ka shiga uku, ka banu, ka lalace. Mu gane wannan abin da kyau. To duk abin da muke mu ce ya Allah ka iya mana, ya Allah ka taimake mu, abin da muka rasa kenan. Yasa wani ya ce baka ga wani ba dai shugaban ƙasa har ya gama ba albarka. Ai tun da yake kamfen bai ce insha Allah ba, kawai ce ake shi da shi ya iya, yana zuwa Allah sai ya zara hannun shi. Sannan kuma kuka yi shirka da shi, kuka ce ba wanda ya iya duk duniya ya shi, aka manta da Allah. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi ko a yanzu duk wanda za a yi, a nemi taimakon Allah. Ya Allah, muna wani da kyakkyawan niyya, ya Allah ba zai iya ba, Allah ka iya mishi, shikenan mun huta. Kuma sai aka ce kawai shine muttafaqun alaihi, kaman wahayi. Allah sai tsara hannun shi rabu da ku. Ina fata an gane. Bala'i ya faru ya ce yayi Allah wadai, shikenan haka an gama. To shi yasa duk abin da za mu yi mu nemi taimako. Ga annabawa fa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, annabin Allah, to ina gani ko kai. To mu ɗauki wannan darasi a cikin waɗannan ayoyi. Annabi Musa ya gama addu'an shi, ya rage me? Me Allah ya ce mishi?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Sai Allah ya ce da Annabi Musa, ƙara Ubangiji ya ce qad utita, tabbas haƙiƙa an baka, su'ulaka, tambayarka, ya Musa, ya kai Musa. Aka sake kiran shi da sunan shi. Daga nan ne Hausa suka samu ya Musa. Da aka yi ta jin tun da muka fara ya Musa, ya Musa, sai aka samu mutum suna ya Musa. An gane ko? Saboda shi Bahaushe da ya ji abin da mishi kawai sai ya sa suna. To Allah ya ce qad utita su'laka, haƙiƙa mun baka abin da ka tambaya, ya Musa, ya kai Musa. An gama ko ba gama ba? Babu sauran magana kuma. Dan Allah ya buɗe shi da qad, tabbas haƙiƙa, kar kai shakka, utita su'laka, an baka abin da ka tambaya, ya kai wannan annabi mai girma. Kaga Allah na kiran shi ya Musa, ya Musa, ya Musa, haka ita kiran annabawa. Ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Duk annabawa duk haka Allah ke kiransu banda manzon Allah.
Sallallahu.
Duk Qur'ani babu inda Allah ya kira shi da sunan shi kaf tun daga Fatiha hannasi, saboda inda Allah ke girmama shi. In Allah zai kira shi bai ambata sunan shi, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Amma ya Muhammadu duk Qur'ani babu, saboda girman shi da Allah yake gani. Allah da kanshi na ganin girman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya fi kowa, ya fi komai. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu irin yabonka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba, alaihi salatu wassalam. To Allah yana girmama shi, na ga wani kuma ke sa to ka zo kana kiran suna annabi babu ladabi, bai halatta ba.
Wanda idan kai ɗa na arziki ne ba za ka kira sunan babanka ba, sai dai ka ce baba ko Alhaji ko malam da dai wani sunan da ake kiran shi da shi. To haka annabi ma ba a kiran sunan shi ya Muhammadu, kuskure ne. Akwai wanda suke akan kuskure, Allah ya gafarta musu, amma dai ana kiran shi da ya ayyuhan nabiyyu. Shi yasa sahabbai sai su kira shi da Abul Qasim, ya Abul Qasim, ya nabiyallahi, ya Rasulullahi, haka sahabbai ma su kiran shi alaihi salatu wassalam. To da Allah ya ce mun baka abin da ka tambaya ya Musa, ya ce walaqad mananna alayka marratan ukhra. Allah ya rantsuwa ya ce walaqad, Allah na ya ce ya rantse da izzan shi da buwayen shi, tabbas mananna alayka marratan ukhra, mun maka wata baiwa, mun maka wata kyauta a wani karo na daban. Ai bayan wannan abin da ka tambaya muka baka, akwai wani baiwa ma da muka maka a baya, bari mu baka labari shi. Yanzu Allah zai bashi labarin wani ni'ima da ya mishi. Kalman almannu a larabci takan zo da ma'ana guda biyu, takan zo da kyauta, takan kuma zo da gori. Ina fata an gane, tana ɗaukan kyauta, tana ɗaukan gori. Ke sa Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya mummune kyauta na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To almannu ko ta zo a kyauta ko ta zo a gori. Ya allazina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sai kuma gori ake nufi. Ke sa Alfazazi cikin ishiriniya ya ce wa mannun wala mannun wa safun wala atubu. Yace wa mannu, shi annabi mai kyauta ne, wala mannu kuma baya gori, wa safun yana yafiya, wala atubu baya zargi, alaihi salatu wassalam. To nan almannu wannan ta kyauta ce ba ta gori ba, an gane ko? Yace wa laqad mananna alayka maratan ukhra, haqiqa mun maka baiwa, mun maka wata kyauta ta daban, za mu baka labarin ta. Sai Allah ya ce
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Allah ya ce da Annabi Musa, haƙiƙa mun maka kyauta, mun maka baiwa a wani lokaci na daban, marratan ukhra. Yace iz auhayna ila ummika, a lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka. Ba ƙarisa ba? Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر ثم جئت على قدر يا موسى.
Na'am, Ibn Kasir ya yanke abun ne daga nan, sai na ɗauka aya ce. Shine tafsirin da ke gabana, shi daga nan ya tsaya. Sai Allah ce iz auhayna ila ummika ma yuha, a lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka ma yuha, na abin da muka mata wahayi. A nan daga cikin malaman Ibn Hajar al-Asqalani, kowa ya san matsayin Ibn Hajar, shi a wajen shi mama Annabi Musa annabi ya ce. Ina fata an gane. Haka nan Nana Maryam annabi ya ce, saboda Allah musu wahayi, ya ce duk wanda aka masa wahayi annabi ne, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Kun san me yasa na kawo muku wannan abun? Shi yasa nan gaba in ka je wani malami ya faɗi wannan, kar ka zage shi. Ka san matsalar mu na Najeriya kenan, sai ka ce ai maganar su Ibn Hajar ne. Aiki da wannan maganar ba. Ina fata an gane. To amma in wani ya faɗe ta a yau, a ce masa wannan maganar ta fi shekara 600 a rubuce, shekara 600 da suka wuce maganar tana na a rubuce.
Kar ka mai da mu gidan jiya, an riga an wuce wannan wuri. To kar ka ce fatawan ta wane ce, shi ma karantawa yi. In ma ko yayi da kyakkyawan niyya ya faɗa ko yana neman suna. Ka sa akwai irin wannan, ya kawo sabon magana a ta rikici. A fara mitin da shi shi ma. Daga nan ya samu shiga. Allah ya sauwaƙe. To ya ce idh auhayna ila ummika ma yuha. A lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka ma yuha, na abin da muka mata wahayi. To abin da yasa malamai suka ce wahayi bai mai da mutum annabi, dalilai ne da yawa. Ya tabbata cikin hadisi daga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce akwai wani mutum, annabi yake ba da labari, yana kan hanyar tafiya zuwa wani gari, sai Allah tura mishi mala'ika ya same shi. Ya ce ina za ka je? Ce zan je gari kaza. Me za ka je? Za ka je wani business ne ko wani kasuwanci ko kaza? Ce a'a, zan je wajen wani mutum ne. Kana da wata buƙata a gunshi? Neman taimako za ka je? Za ka je ke je ke ne ko me za ka je? Ya ce a'a, kawai zan je ne ina ƙaunar shi dan Allah. Ya ce to Allah ce a gaya maka Allah ya gafarta maka saboda kana ƙaunar mumini dan Allah. To kaga ai mala'ika ne zo mishi, kuma wahayi ya mishi daga Allah subhanahu wataala, amma wannan bai mai da shi annabi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da akwai ire-iren waɗannan hadisan da yawa da waɗansu bayin Allah, Allah tura musu mala'ika yayi magana da su, amma wannan bai mai da su annabawa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa a ka'ida ce ta Ahlus sunna babu annabi ya mace. Wannan ijma'in malaman sunna ne. Ba taɓa aiko annabi ya mace ba. Duk annabawa maza ne. Waɗanda suka khalafa 'yan kalilan ne irin su Ibn Hajar, amma malamai sun musu uzuri, sun musu addu'a, sun wuce, ba su ma ɓata lokacinsu ba. Sai Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka ma yuha a niqdhi fihi fi tabuti. Da aka haifi Annabi Musa tana cikin tsoro da firgici, saboda Fir'auna ya sa 'yan sa ido, duk inda aka ji mace na da ciki sai a yi ta bibiya yaushe za ta aihu. Tana aihuwa sai a ƙwace ɗan, sai a yanka shi, saboda an ce masa za a haifi wani yaro zai ƙwace maka mulki. To ba zai ma bar namijin ya girma balle ya ƙwace mishi mulki. Idan mace ce ta ƙyale ta, wannan ba za ta ƙwace min mulki ba, amma in namiji ne kawai sai sa a yanka shi. Jariri fa, kasan duk iskancin wani shugaba ya makara, an yi asalin tsinannu sun wuce. Duk muguntan wani shugaba wallahi tallahi Fir'auna ya bi shi. Kawai da jikokin Fir'auna muke da su yanzu, amma kakansu ya jima da wucewa. Allahumma amin. To sai a lokacin da aka haifi Annabi Musa, ya za ta yi da shi kara zuwa ƙwace? Sai Allah ya mata wahayi. Malamai suka ce wahayin na ima ilhama ya mata, ima ya turo mata mala'ika Jibrilu. Allah ne ya ce kawai ya mata wahayi. Sai ya ce ne ta aniqiz fihi fit tabuti, ki sa Annabi Musa a cikin akwati, dan jaririn da kika haifa. Asalin aniqiz fi shi da ki jefa shi, amma ba nufin ta wurgi da shi ba, bi mana ki sanya shi a cikin akwati, shine at-tabut. Idan kika sa shi a cikin akwati ki rufe, faqdhi fihi fil yami, ki ɗau wannan akwatin ki je ki ajiye shi a cikin kogi, ruwa zai tafi da shi. Shikenan ke kin gama aikin ki, sauran ki barwa Allah. In ba imani ba zai wannan abun? An gane ko? Ke yasa maganar da muka yi na Annabi Ibrahim ko? Anan ne ko tafsirin mata ne? Na manta, anan ne ko? Kaga ai jariri ne fa aka haife shi yanzu yanzu, kuma ana ta neman dan ba samu ba. Allah ce ɗauke shi da uwar ka kai su cikin jeji ka ajiye su, kuma kai tafiyan ka koma Falastinu. Tun daga Falastinu ya kawo su Makka ya ajiye tafi. Kaga in ba imani ba wa zai karɓi wannan labarin? To sai aka ce da ita ki sa jaririn a cikin akwati ki rufe, ki je ki sa a cikin teku ki tafiyan ki. To da ta yi wannan, Allah sai ce falyulkihil yammu bisahili. Yanzu Allah da tekun yake magana. Ya kai ruwa, ka ɗauke shi ka je ka ajiye shi a bakin teku, a bakin gaba, kina sahil. Ina fata an gane. Falyulkihil yammu, ya kai wannan alyammu din, ka ɗauke shi ya kai wannan ruwan ka ajiye shi bisahili, a bakin gaban kogi. Kai ma ruwa ka gama naka. Allah kenan. Sai Allah ce ya khudhu aduwwul li, maƙiyina zai ɗauke shi, wa aduwwul la, kuma maƙiyin shi. Wanda zai tsince shi maƙiyina ne ko maƙiyin Annabi Musa ne, kuma shi Allah ya ce ka tsince shi. A gaishe ka Allah. Ku kalli ababen nan fa. Ita uwar ta sa yaro akwati, jaririn da aka haife shi yau, ta kai cikin ruwa ta ajiye ta tafiyanta. Na biyu, Allah ya ce wa tekun kai kuma ɗauke shi ka tafi.
Ka kai shi bakin gaba dab da gidan sarauta ka ajiye shi, saboda gidan sarautan yana bakin ruwa ne na Fir'auna. To kai shi bakin gaba ka ajiye. Ya khufu aduwwul li, maqiyina shi zai zo ya ɗauke shi kuma, wa aduwwul lahu, kuma maqiyin shi. Malamai suka ce a cikin aya ɗaya cikin suratul Qasas Allah tara ababe guda shida, in ba Allah ba ba wanda ya sai shirya wannan abu. Yace wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga babar Annabi Musa, an ardihi, ki shayar da shi nono da ta haife shi. Na farko kenan. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi, in kin ji tsoron Fir'auna za a ƙwace shi a kashe, ki jefa shi a cikin ruwa. Kaga umarni guda biyu: shayar da shi, jefa shi a cikin teku. Wala ta khafi, kar ki ji tsoro, hani kenan. Wala ta hazani, kar ki bakin ciki, huɗu kenan. Yace inna radduhu ilayki, tabbas za mu dawo da shi zuwa gare ki. Na biyar, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma za mu sanya shi a cikin manzanni. Malamai suka ce al'amru guda biyu, annahi guda biyu, alwa'adu kuma guda biyu, umarni guda biyu, hani guda biyu, alƙawari guda biyu, duka a cikin aya ɗaya. Shi yasa na gaya muku ranna a Qur'ani ne kadai Allah a wuri ɗaya ke haɗa wasu ababe har ba kawo min ba game da sunan Allah. Suna a Larabci kun san muna da wasali guda huɗu ne. Akwai abdammu, akwai alfatihatu, alkasru, as-sukun. Shine da rufu'a da fataha da kisra da ɗauri. Haka ne ko? To waɗannan guda huɗu a nahau kuma sai a ci arrafu wal nasbu wal jarru wal jazmu. To waɗannan guda huɗu an raba su gida biyu. Dama suna abu guda uku ne a Larabci. Duk magana an gina shi kan abu guda uku ne, da suna da aiki da harafi. Suna, aiki, harafi. Kisa Ibn Malik a cikin Alfiya ya ce kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun lil kalim. Shikenan ya gama maka, sai a ta ma ƙarin bayani. To sai suka ce suna yana ɗaukar abu guda uku a cikin hudun nan. Suna yana ɗaukar rufu'a, yana ɗaukan fataha, yana ɗaukan kasra. Amma suna ba zai taɓa karɓan ɗauri ba. Ba inda za ka ga suna da ɗauri. A sukun suna baya karɓan shi. Shi kuma aiki yana karɓan uku, suna tarayya cikin biyu, suna raba ɗaya. Suna aiki yana karɓan rufu'a, yana karɓan ainihin fataha, baya karɓan kasra, sai dai karɓi ɗauri. Ina fata an gane. Shi kuma harafi baya karɓan kowanne, shi yalla ne, ko ɗaya baya karɓa, shi harafi kenan. To sai suka ce suna yana ɗaukar rufu'a da fataha da kasra. To Allah ne kaɗai ya ba wa kanshi su wannan abun a wuri guda ɗaya a Ƙur'ani. Duk Ƙur'ani babu sunan da ya karɓi wannan guda uku a wuri ɗaya sai sunan Allah. Ya ce wa may tawakkal ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha qad ja'ala Allahu, cikin aya guda ɗaya. An gane ko? Allah ya ba kanshi kasra, ya ba kanshi fata, ya ba kanshi rufu'a. Shi kaɗai ke da wannan abu, kuma shine mai littafin, dan ka san kitabun nashi ne subhanahu wa ta'ala. To sai Allah a wannan ayan da ya ce mata maƙiyina zai ɗauke shi da maƙiyinki, ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ya ce sai kuma na jefa ƙauna a kanka, duk wanda ya ganka zai je yana son ka. Nan fa labari ake ba Annabi Musa, shi bai sa an yi wannan abun ba duka, yanzu Allah ke labarta mishi, ko baba sama bata ba shi labari ba. Yanzu Allah na sanar da shi ta hanyar wahayi. Yace wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai na jefa ƙauna a kanka, minni daga gare ni, duk wanda ya gani sai ya yana son shi. Matan Fir'auna tana ganin shi tace qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Tace kai, wannan yaron ai farin cikin mu ne, har da kai ma Fir'auna zai amfane mu, kar a kashe shi. Take kawai ta ji tana ƙaunar shi. Fir'auna ma da ya kalle shi ya je yana ƙaunar shi, ya ce a wannan kar a kashe shi, bai san mulkin shi ya kare ba. Ka san Fir'auna saboda tsabar rashin hankali ya kashe yara sama da miliyan kaza yadda malamai suka faɗa, wai dan kar a ƙwace mishi mulki. Sai gashi mai ƙwace mulki a gidan shi ma zai tashi. In ba Allah ba zai shirya wannan abu. Yasa duk wani azzalumin mu mulki, Allah cikin sakan ɗaya zai ƙwace mulkin ka. Allah zai kullo maka ta inda baka yi tsammani ba. Wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirina. Wani daga cikin manyan malamanmu a Kano, Dr. Sagagi, Ya fassara ayan nan da babu taɓa jin irin fassarar ta ba da Hausa. An gane ko? Ya ba ta wani irin fassara na daban wanda ana ta jinjina mishi. Malam Jafar ya kawo nashi an jinjina, yanzu Sagagi ya kawo kuma an ji sabuwa. Allah ne mai zamani. Ya ce wa yamkuruna, suna tasu, wa yamkurullahu, Allah na nashi, wallahu khairul makirina, ta Allah ba tasu ba. Arama ya kaji. To sai Allah ce wa laqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa ƙauna akan ka, minni ko daga gare ni. Ke yasa duk wanda ya ga Annabi Musa ya jina kaunan shi. Ke yasa ake rubuta wannan ana sha maganin farin jini. An gane ko? Annabi ya ba mu maganin farin jini a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda. Annabi ya ce bawana ba zai kusance ni ba da wani abu kama abin da na farlanta mishi. Abin da Allah ya fi so shine ka kiyaye farilla, kar ka kuskura ka yi wasa da farilla, ko da ba za ka yi nafila ba, farilla kar ka yi wasa da shi. Ke sa wani sahabi da ya zo daga ƙauye, ya Rasulullahi, ga ya min abin da Allah ya wajabta min, kawai ni shi nake so na ji. Ce kalmar shahada, ya ce na karɓa. Salloli biyar, ya ce na karɓa. Azumin Ramadan, ya ce na ji. Da wane ne zakka in kana da hali, ya ce aikin hajji. Su waɗannan su ne rukunan musulunci. Ya ce daga wannan ba zan ƙara komai ba. Aka ce an yarda. Ya ce shi ko sallar nafila ba zai ba. Annabi ce an yarda, je ka. Da ya juya ya tafi, annabi ce aflaha in sadaka, ya rabauta in yayi gaskiya. A wata ruwaya kuma da halal jannata in sadaka, in har ya gaskata abin da ya faɗa, ɗan aljanna ne wannan. To sai Allah ya ce ba, annabi ya ce ba abin da Allah ke so kaman ka kiyaye farillan da Allah ya ɗora maka. Duk abin da kake, kar ka yi wasa da sallan farilla, kar ka yi wasa da azumin Ramadan, kar ka yi wasa da waɗannan abubuwa. Abu in ka san farilla ne, duk wajibi ka sauke shi. An gane ko? To shine sai a cikin hadisin kuma sai annabi ya sake faɗa yake cewa idan bawana, ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili hatta uhibbahu, har sai na so shi. To idan kuma kana ta nafilfili, azumin nafila, sallan nafila, sadakan nafila, kaza na nafila, kana ta yin nafila, to Allah kuma sai daina kaunanka. Sai ce fa idza ahabbtuhu, Allah ce idan na so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, Allah ce zan kasance jin shi da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zama idon shi da yake gani da shi, da hannun shi da kafan shi gaba ɗaya. Sai zama Allah ya kewaye ka da taimakon shi da agaji da farin jini da kaza, ba za ka zama Allah ba ne ba. Ina fata an gane. Bi ma'ana zai zama idon ka ba abin da zai gani sai abin da Allah ke so, ba zai so ji ba sai abin da Allah ke so, ba zai ainihin taka ya je wani ba wurin da Allah ke so, ba zai taba ba sai abin da Allah ke so. Wannan shine ma'anan komai zai koma abin da Allah ke so. To daga wannan lokacin sai zama ɗan adam ya koma yana da farin jini a wurin Allah subhanahu wataala. To idan Allah ya so kaɗin shine sai kira mala'ika Jibril, sai ce to ga bawa na wani ina son shi, kai ma ka so shi. Sai je shela a cikin mala'ikun sama ta bakwai har zuwa mala'ikun sama ta ɗaya, sannan kuma ya sanya maka ƙauna a bayan ƙasa. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan ababai ke jawo farin jini. Ina fata an gane. Idan ma an yi wa alƙaitu alaika mahabbatin minni, a kiyaye farilla, a kiyaye na filfili. Ina fata an gane. Allah sai ya ce walitusna ala aini. Allah ya ce walitusna, dan arene ka a gidan Fir'auna, ala aini, a bisa kulawata, akan idona ina kallo, ni ne zan baka kariya. Walitusna'a, na yi haka ne sun tsince ka dan su rene ka, ala aini, akan ganina. Ina fata an gane. To kaga a nan Allah ya ce dan a reni Annabi Musa akan kulawar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ruwayan Abu Ja'far, a kira'an Abu Ja'far wanda baya cikin qura'u sab'a amma na cikin qura'ul ashra, shi sai karanta shi da ɗauri wal tusna, madadin wali ya ce wal da ɗauri. Ya ce iz tamshi ukhtuka, Allah ci gaba da bashi labari a lokacin da ‘yar uwarka, yar Annabi Musa kenan, kanwar Annabi Harun, ta tafi, fataqulu, ta ce da su hal adullukum ala man yakfulu, shin ba zan nuna muku wanda zai shayar da Annabi Musa ba? Abin da ya faru shine a lokacin da aka tsince shi, Fir'auna da safe ya fito irin shan Menene shan hantsi a bakin ruwa, sai ya hango akwati, sai sa aka je aka ɗauko. Ana buɗe kawai sai ga jariri. Shine a lokacin ita matan Fir'auna ta ce qurratu ainin li walaka, wannan mu riƙe shi a matsayin ɗakar a kashe shi. To da aka wannan abun ya faru, da ta sa shi a cikin wannan akwatin, ita mahaifiyar ta ce wa yar Annabi Musa, ta ce ki bi shi, wa qalat li uktihi qussihi, ta ce ki bi bayan shi, ki nemo mana labarin ina ruwan nan ne da shi. Tana ta bi, tana ta bi, tana ta bi har ta zo gidan Fir'auna. Ta zo bakin tekun da ke kusa da gidan Fir'auna, tana kallon akwatin, tana zaune. Shine fa basurat an junubin wa hum la yash'uruna. Tana ta kallon gefe kar a gane wannan abun ta biyu. Shine fa basurat an junubin bihi wa hum la yash'uruna, su kuma ba su ma gane me take ba. Fa basurat bihi an junubin, tana irin kallon gefe ɗin nan. To da aka ɗauko shi tana kallo, sai wani abun mamaki ya faru. Aka dinga kawo mata kala kala su bashi nono, baya karɓa. Duk matan da ta zo ba zai karɓi nonon ta ba. Sai ita wannan sai ta je wurin, ta fahimci ana neman taimako, ita ba mace ce. Ta ce hal adullukum ala man yakfuluhu, shi ba zan gaya muku wanda zai shayar da shi ba. Har ma ta ce wa hum lahu nasihuna, zai kula da shi, zai masa nasiha. Suka ce ƙwarai muna buƙata. Shi ne ce faradar nahu ila ummi kai ta qarra ainuha wala tahzan. Aka nemo babar Annabi Musa ta shayar da ɗanta kuma a biya ta kuɗi. Riba biyu kenan. Ana kawo ta yana karɓar, ana kawai sai fara shan nono. Fir'auna ya ce to ki taimaka mana ki shayar da wannan yaron, za mu sa miki albashi mai kauri. Ta ce an gama. Ba shi kaga Allah kenan, kaga ya zama riba biyu. To shine Allah yake cewa hal adullukum ala man yakulu, maganan yar uwan Annabi Musa ne, ba zan nuna muku wanda zai shayar da wannan yaron ba. Faraja'naka ila ummika, sai muka mai da kai wurin mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, dan idon ta yi fari, idon ta yi sanyi, dan ta yi farin ciki, wala ta hazan, kuma kar ta yi bakin ciki, dan mun dawo da shi ba abin da ya same shi. Sai Allah ce wa qatalta nafsan, duk fa Allah ke ta bashi labari, kuma kayi kisan kai a lokacin da kake Misra, dalilin guduwanka kenan. Ina fata an gane. Kuma kisan kan mai abun mamaki, kun bai ɗaukar reni. To yana ganin shi ce da Allah ka taimaka min ga wannan kaza kaza kaza. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi, kawai tunkuɗe shi kawai sai faɗi mutu. Ba wai dukan shi ba, kawai irin ka hankada mutum ana faɗa jina kai irin matsa zaka ci zalin wane, kawai take faɗi mutu. Fa qada alayhi. Qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. To sai Annabi Musa ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. To shine Allah ce wa qatalta nafsan, kai kisan kai, fa najjaynaka min al-ghammi, muka tsiratar da kai daga algammu, bakin ciki da damuwa. An gane ko? Wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka kuma jarrabawa, jarrabawa kala kala. Wasu malamai suka ce mun tace ka tacewa. Sai aya ta ƙarshe Allah ya ce ni
فلبثت سنين في أهل مدين.
Falabita, okay, haka ne. Falabita sinin fi ahli Madayan, sannan ka zauna a cikin mutanen Madayana sinin tsawon shekaru. Wasu malamai suka ce shekaru 10. Dalilin su shine a lokacin da ya je Madayan ya haɗu da wani dattijo da ya ce zan aura maka ‘yata, amma sadaki shine ka min kiwo na shekara 8 ko shekara 10. Fa in atamamta asharan fa min indik, amma in kai 10 ma dai to wannan dai daga wurinka ne. Wa ma uridu ana shukka alaika, ba na so da in takura maka. Wai sadaki ne fa kiwon shekara 10. Kaga dole a riƙe matan na hannu biyu. To amma aka ba shi zaɓi ko 8 ko 10, in kai ne wanne za ka yi? 8. Haka ne kudan ya fi sauƙi. Amma annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce Allah ya ce 8 ko 10, wanne Annabi Musa ya yi? Ya ce 10 ya yi. Annaba ba sa ɗaukan gaskanci, kar a ce masa rago. 10 Annabi Musa ya cif cif. To shi na Allah ce falabista sinina fi ahli Madayana, ka zauna tsawon shekaru a wajen mutanen Madayan. Thumma jita ala qadarin ya Musa, sannan ka zo a bisa ƙaddarawar mu ya kai Musa. Allah ne ya kaddara duk waɗannan ababen su faru. Jita ala qadarin ya Musa, sannan ka zo a bisa ƙaddarawar mu Ya kai Annabi Musa. Sai aya ta ƙarshe.
واصطنعتك لنفسي.
Na ƙera ka li nafsi, dan kaina. In ba Allah ba zai wannan abu? Shi yasa an ka kalli labarin Annabi Musa, akwai ababen mamaki a ciki. Gwagwarmaya ce, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah da ya ce wastana'atuka li nafsi, na zaɓe ka dan kaina. Ta ko wani abu da za mu rufe da shi a nan, sauran minti nawa? Abin da za mu rufe da shi shine daga farkon kissan, idan ka kalli Annabi Musa, ya roƙi Allah, rabbi shrah li sadri. Haka ne ko ba haka ba? Ya Allah, ka yalwata min kirjina. Kaga shi roƙa yake. Annabi Musa aka ce alam nashrah laka sadraka, mun buɗa maka kirjinka. Shi bai ma roƙa ba. Sannan malamai suka ce shi Annabi Musa ya ce wa yassir li amri, sai Allah ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Idan matsalan ɗaya ce, wahalan ɗaya ce, za mu baka sauƙi guda biyu. An gane ko? Annabi Ibrahim ya ce wa ja'alli lisana sidiqin fil akhirina, Allah ka sa a dinga yabo na bayan na mutu, mutane na ƙwarai. Allah sai ya ce da annabi wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka. Shine Hassan bin Sabit a cikin baiti yake cewa agharru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah maimunun yaluhu wa yashhadu wa damma ila husman nabi ila ismihi idha qala fil khams al mu'adhdhin wa ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu wa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Ya fi kowa, ya fi komai. Idan annabi ya roƙa shi, sai a bashi, bai roƙa ba. Idan kana nema a yi ta kiran sunan ka, shi duk masallatan duniya in za a kira sallah sai an kira sunan shi, a tahiya sai an kira sunan shi. A yau a duniya, a Amerika, shekara 2 da ya wuce, sunan Muhammadu shine na biyu a sunan da aka haifa a Amerika. Sunan Muhammadu shine na biyu. Wani abu ya zama barazana, aka ce fa Muhammadu ya fara yawa a Amerika, ya kamata a ɗau mataki. A Ingila tun cikin 2021 ya zama sunan Muhammadu ya zama na ɗaya a Burtaniya gaba ɗayanta wajen yaran da ake haifa. Ina fata an gane. Wa rafa'ana laka dhikraka. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.